بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da karatun littafin Al-Mujtaba, wallafar al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib An-Nasa'i. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Idan ba mu manta ba, a karatun da muka tsaya na wancan satin, mun tsaya ne a inda Imamun Nasa'i ya ce: babun kaifa yastaku, babun da yake bayani akan idan mutum zai yi asuwakin, yaya zai yi asuwaki, a ƙarƙashin kitabu tahara, matattarar take bayani dangane da ainihin tsarki. Ainihin duk mun yi bayanai masu tsawo a baya dangane da wannan ainihin kitab ɗin. A yau za mu tashi insha Allah a babi na huɗu a cikin jeren giyar babukan da al'imamun Nasa'i ya kulla, inda al'imamun Nasa'i yake cewa: babun hal yastaku al-imamu bi hadarati ra'iyatihi, babun da yake bayani akan shin limami zai iya yin aswaki a gaban ainihin mabiyan shi, ma'ana a gaban wanda yake jagoranta, a gaban wanda yake musu shugabanci, zai iya ainihin yin aswaki, ko ya halatta ya aswaki a gabansu. To shine za mu ji ainihin hadisi akan wannan insha Allah. Al-Imam an-Nasa'i ya ce: qala akhbarana Amr ibn Ali قال حدثنا يحيى وهو ابن سعيد قال حدثنا قرة بن خالد قال حدثنا حميد بن هلال قال حدثني أبو بردة عن أبي موسى قال: أقبلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومعي رجلان من الأشعريين، أحدهما عن يميني والآخر عن يساري، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يستاك، فكلاهما سأل العمل. قلت: والذي بعثك بالحق نبيا ما أطلعاني على ما في أنفسهما، وما شعرت أنهما يطلبان العمل، فكأني أنظر إلى سواكه تحت شفته قلصت. فقال: إنا لا أولا نستعين على العمل من أراده، ولكن اذهب أنت. فبعثه على اليمن، ثم أردفه معاذ بن جبل رضي الله عنهما. Wannan ainihin hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya samo shi daga malamin shi mai suna Amr ibn Ali, Amr ibn Ali al-Fallas, Amr ibn Ali al-Fallas. Wannan al-Imam an-Nasa'i, afwan, al-Imam an-Nasa'i ya samo wannan hadisin daga malamin shi mai suna Amr ibn Ali al-Fallas. Malamin Imam an-Nasa'i ne wanda al-Imam an-Nasa'i ya yi karatu a wajen shi, kuma ya yi yabo a kan shi cewa amintaccen malami ne wanda ana karɓar ainihin riwayarsa. Wasu sukan kai matuƙa ma wajen yabon wannan malamin, sukan fifita shi akan Yahya ibn Ma'in Abu Zakariya, cewa ya fi Yahya ibn Ma'in ainihin inganci ta fuskar riwaya. Amma wannan mubalaga ne, ba ainihin dan mun san wani lokaci ɗalibai sukan zuga malami su kai shi matsayin da ainihin bai kai ba. Alkunyar shi shine Abu Hafs Al-Fallas As-Sayrufi Al-Bahili Al-Basri. Shi kuma Amr ibn Ali Al-Fallas ya samo hadisin nan daga malamin shi mai suna Yahya ibn Sa'id. Qala haddathana Yahya, ya ce malamin mu Yahya ya ba mu hadisi, wa huwa ibn Sa'id, shine Yahya ibn Sa'id. Wannan shine da aka sani shi da Yahya ibn Sa'id Abu Sa'id al-Qattan, babban ainihin malami daga cikin manya-manyan malamai na ainihin jarhu wa ta'dil, kuma yana daga cikin masu tsanani wajen ainihin karɓar riwaya. Al-Imam Yahya ibn Sa'id Abu Sa'id al-Qattan. Malamai irin su Shu'ba sun yi karatun ainihin hadisi a wajen shi, sun karɓi hadisinsa, kuma manya-manyan malamai sun ainihin fifita shi akan malaman da suke zamanin shi. Haddasa Abdurrahman ibn Mahdi.
Shi kuma Yahya ibn Sa'id Abu Sa'id al-Qattan ya ce haddathana Qurra ibn Khalid. Qurra ibn Khalid ya ba mu hadisi. Qurra ibn Khalid as-Sadusi al-Basri, Abu Khalid al-Basri ya ainihin ba Malam Yahya ibn Sa'id ainihin hadisi. Duk wa'annan mazajen na wannan isnadin mazaje ne wanda suke ainihin amintattu, wanda ainihin ana karɓar riwayarsu. Shi kuma ya ce haddasana Humayd ibn Hilal. Humayd ibn Hilal ya ainihin ba mu hadisi. Humayd ibn Hilal ya ainihin ba mu hadisi. Shi kuma Humayd ibn Hilal ya ce haddasani Abu Burda. Abu Burda ya bani hadisi. Kaga sai bai ce ya ba mu ba, sai ya ce ya bani, saboda amana ta ilimi. Idan malami ya je karɓar hadisi wajen malami, in ya zama cewa ya ba su ne su da yawa, ma'ana malamin ya karanta musu hadisi ne su da yawa, to sai ya faɗi cewa haddasana, ya ba mu hadisi. Kiyaye amana ta ilimi. Idan ya bashi ne shi kaɗai, sai ya ce haddasani, ya bani hadisi. Idan su da yawa an samu ɗaya daga cikinsu ya karanta, sai ainihin ya zo sai ya ce akhbarana, ya ba mu hadisi. Idan shi ɗaya ne sai kuma ya karanta, sai ya ce akhbarani. Shi yasa za mu zo nan gaba insha Allah ba da daɗewa ba, za mu karanta riwayar Al-Haris ibn Miskin. Al-Haris ibn Miskin malamin Imamun Nasa'i, wanda Imamun Nasa'i ya yi karatu a wajen shi, shine kusan malamin shi na ƙarshe a ainihin ƙasar Misra. Ya yi karatu a wajen shi. Duk inda ya kawo isnadin shi a cikin Nasa'in nan za ku ga ya ce haddasana Al-Haris ibn Miskin qira'atan alaihi wa ana asma. Haris ibn Miskin ya bani hadisi, ana karanta mai ina saurare. Wanda mun yi bayanin dalilin da ya faru. Imam Nasa'i mutum ne mai jin daɗi, mutum ne mai ainihin sanya kaya masu tsada, mutum ne wanda yake da kwarjini. Da ya je wurin malamin, sai malamin ya ji tsoron kai ya zama CID ne, kai ya zama a hukuma ce ta turo shi don ya ji abin da malamin yake faɗa ya je ya kai ma hukuma a ƙasar Misra. Sai malamin ya kore shi, abin da ya mai kenan, sai ya kore shi cewa kai ya ƙara zuwa. Shi kuma da yake ɗalibi ne mai tarbiyya, da irin ɗalibai ne na wannan zamanin, malami ya kore shi ya ce ya daina zuwa, shi kenan sai bai yana tsine mai malamin, yana cewa yana wulaƙanta mutane don ya ga yana da ilimi. So kuma an fi samun wannan ɗaliban Ahlus sunna, an fi samun wannan ɗaliban Ahlus sunna. Da haka sai mun gyara insha Allah ta'ala. Allah madaukin sarki ya shirya da mu. Haddathani Abu Burda, al-Imam Abu Burda ya ainihin bani hadisi. Wannan al-Imam Abu Burda din shine dan dan Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, wanda malamai sun kai kuma wajen hakikanin sunan shi an samu saɓani, wasu sun ce sunan shi Al-Harith, Al-Harith ibn Abu Musa al-Ash'ari, kenan Al-Harith ibn Abdullah ibn Qais. Wasu kuma sun ce sunan shi Amir ibn Abdullah ibn Qais. Amma ingantacciyar magana kamar yadda al-Imam Yahya ibn Ma'in Abu Zakariya Imam al-Jarh wa Ta'dil ya faɗa, shine sunan shi Amir, Amir ibn Abdullah ibn Qais. Abu Burda shi kuma ya samo daga ainihin mahaifinsa an Abi Musa, sai ya ce daga ainihin Abu Musa, mahaifin shi ne ainihin Abu Musa din, daga wurin shi ya samu wannan hadisi. Qala Abu Musa al-Ash'ari ya ce, suna Abu Musa al-Ash'ari ainihin Abdullahi ibn Qais. Abdullahi ibn Qais yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sunansu ya fusha, alkunyarsu ta fi shahara da sunansu. Shine Balarabe al'ada shi in ya san cewa sunanka Bala, kana da ya Maryam, to daga ranar ba zai ƙara kiranka da sunanka Bala gaɗai ba, sai dai ya dinga kiranka da sunan ainihin ƴarka, ya ce Abu Maryam, Abu Maryam, Abu Maryam. In ya san cewa sunanka Abdullahi, kana da ɗan ɗa mai suna Muhammad, to daga ranar sai dai dinga cewa Abu Muhammad, Abu Muhammad. To wannan al'ada ce ta Laraba tun a jahiliya, da musulunci ya zo kuma sai ya tabbatar da su akan wannan al'ada, wanda yana daga cikin sunna ainihin sanya maka alkunya, ba ma wai manya ba wanda suka haihu, hatta 'yan ƙananan yara wanda ba su taɓa haihuwa ba. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran wani ɗan ƙaramin yaro, ya Aba Umair ma fa'ala Nughair, ya Aba Umair ma fa'ala Nughair. Wani malami musamman ya rubuta littafi sukutun da guda akan ainihin wannan hadisi. Kun ga ɗan ƙaramin yaro ne yana da tsuntsu yana wasa da shi, sai Annabi yana kiran shi ya Aba Umair, bai taɓa haihuwa ba.
Abu Huraira a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba haihuwa, bai taba yin aure ba, bai yi aure a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi yana kiran shi ya Abahir, ya Abahir, ya Abu Huraira. Annabi yana mai alkunya. Da haka yana daga cikin sunna ɗan ƙananan yara a sa musu alkunya, manya masu ainihin sa alkunya. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Abu Musa alkunya shi ce, sunan shi ya fi shahara da alkunyar shi. Abubakar As-Siddiq ba sunan shi ba ne, alkunyar shi ce. Abu Umamat al-Bahili ba sunan shi ba ne, alkunyar shi ne. Duk wa'annan alkunyar su ya fi shahara ainihin fiye da sunan su. Qala Abu Musa al-Ash'ari ya ce, to kafin mu shiga sulbul kitab, ainihin doron wannan hadisi, in muka ɗan ƙara waiwayan wannan isnadin za mu ga akwai abubuwan da ya kamata mu ɗan ainihin hararo. Abu na farko shine wannan isnadi yana daga cikin isnadin da al-Imam an-Nasa'i ya tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum shida. Mutum shida ne tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayanin cewa malaman hadisi suna son isnadin da ba mutane da yawa tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi kusa zuwa ga ainihin inganci. Mun kawo misalin mutum ne ya zo ya baka labari cewa kaza ya faru a wuri kaza, amma kafin a kai wurin inda aka samu labarin sai da aka je wurin mutum 15, wane wa ka ji, wane ya gaya mu, wane wa ka ji, wane ya gaya mu, wane wa ka ji, wane ya gaya mu, aka yi ta yawo ana abin nan. To kaga wannan zai fi kusa zuwa ga a samu kuskure ko ainihin ƙarya ko rashin ingancin maganar. Amma sai zama mutum uku ne, mun gane wannan za a fi samun ainihin tabbas da kuma ingancin magana. To Imamun Nasa'i yana da sudasiyat inda tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum shida ne, wannan isnadi yana daga ciki. Sannan dukkan wanda suke cikin wannan isnadin masu riwaya ne amintattu manya wanda an amince da riwayarsu. Hatta Imam Bukhari ya yi riwaya a wajensu, sannan Imam Muslim ya yi riwaya a wajensu. Da haka mazaje ne amintattu. Sannan kuma dukkaninsu mutanen ƙasar Basra ne, kulluhum basriyu, dukkaninsu mutanen ƙasar Basra ne. Sai dai Abu Burda shine mutumin ƙasar Kufa, sannan sai Abu Musa al-Ash'ari Abdullahi ibn Qais shine mutumin ƙasar Basra, mutumin ƙasar Kufa. Domin yana daga cikin ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka zauna a ƙasar Basra a zamanin da Sayyidina Umar ya naɗa shi a matsayin gwamna. Sannan a zamanin Sayyidina Usman ya zauna a ƙasar Kufa a matsayin gwamna, an naɗa shi a matsayin gwamna, kuma ya ci ainihin garuruwa, ya buɗe garuruwa da yaƙi wanda ya ci su. Daga ciki akwai ainihin garin Tasta, ya ci wannan garin ya buɗe shi da yaƙi, gari ne ya zama ainihin garin musulmi. Al-Imam Zahabi ya kawo tarihin shi da tarjama shi a cikin littafin Siyaru Alamin Nubala, da littafin Al'ibar fi Khabari Man Ghabar, da littafin Duwalul Islam. Da haka Abdullahi ibn Qais, wannan yana daga cikin abin da za mu iya fitarwa cewa dukkaninsu mutanen ƙasar Basra ne, sai dai ainihin shi Abu Musa da ya zauna a Basra ya zauna a Kufa, sai kuma Abu Burda wanda yake ainihin a Kufa. Sannan a cikin wannan isnadi an yi amfani da lafazin akhbarana su ɗaya, sannan sai aka yi amfani da lafazin haddasana ta hadis har so uku, haddasana, haddasana, sannan sai haddasani. Sannan akwai sigatul la ana ana, akwai ana ana, an Abi Musa, an Abi Musa, akwai wannan a cikin wannan ainihin isnad, yana daga cikin abubuwan da za mu iya fitarwa. Sannan akwai riwayar ɗa daga mahaifinsa, wanda ana yawan samun wannan a cikin isnadi. Ɗa ya ruwaici hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ainihin mahaifinsa. Abu Burda ainihin ɗa ne ga Abu Musa, Amir Ibnu Abdullah Ibnu Qais, ɗa ne ga Abdullahi ɗan Qais. To ya yi riwayar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ainihin mahaifinsa. Sannan duk wanda suke cikin wannan isnadin, malaman kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud da Nasa'i, Ibnu Majah, suna ainihin riwayar hadisi a wajensu kai tsaye ba tare da ainihin wasita ba. Shi yasa Amr ibn Ali al-Fallas, duk wa'annan malaman sun yi riwayar hadisi a wajen shi kai tsaye bi tariqil mubashara ba bi tariqil wasita ba. Shi yasa wasu daga cikin malaman hadisi suka waƙe wa'annan malaman suke cewa ishtarakal a'immatul hudatu zawul usulu sittatul wu'atu fil akhdhi an tis'i shuyukhin mahara.
الحافظين الناقدين البررة أولئك الأشج وابن معمر نصر ويعقوب وعمرو السري وابن العلاء وابن بشار كذا ابن المثنى وزياد يحتبى. Kun ga an kawo Amr ibn Ali al-Fallas a ciki, Nasr wa Yaqub wa Amr al-Sari. Amr al-Sari shine Amr ibn Ali al-Fallas. Malaman kutubu sita gaba ɗaya suna ainihin hadisi a wajensu. Allah mu ɗauke sarki ya taimake mu. Na'am, to sai mu dawo maganan ainihin Abu Musa al-Ash'ari. An Abi Musa, daga Abu Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari, Allah ya kara mishi yarda. Annahu qala, lalle Abu Musa ya ce, aqbaltu ila nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na ainihin tafi zuwa wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa. Wa ma'i rajulani min al-ash'ariyyin, tare da ni akwai mutane guda biyu daga cikin ainihin kabila ash'ariyawa, mutane biyu daga cikin kabilar ash'ariyawa. To a wata riwaya ta zo da atani nasu min al-ash'ariyyin, wayansu mutane sun zo mun daga cikin mutanen kabila ash'ariyawa. Faqalu, sai suka ce, izhab ma'ana ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa inna lana haja, ka tafi tare da mu zuwa ga annabi da amincin Allah sabata a gare sa, lalle muna da wata buƙata wanda muke so. Sai ainihin Abu Musa sai ya tafi da su, saboda asalin kabila ash'ariyawa daga ƙasar Misra ainihin suke, asalin kabila da ƙasar Yemen, afwan, daga ƙasar Yemen suke, kabila ce da ƙasar Yemen, wanda asalin babansu, kakansu sunan shi ainihin Nabtu ibn Udad. Nabtu ibn Udad, malaman tarihi suna kawo cewa an haife shi lokacin da maman shi ta haife shi, ta haife shi ne da gashi da yawa a jikin shi, shi yasa ainihin ake ce mai ash'ar, ash'ar mai yawan gashi. To daga nan duk ƴaƴan shi da jikokin shi in sun taso sai a dinga ce musu ash'ariyawa, masu yawan gashi a jiki. To daga nan sai ta zama wata irin kabila lafiyayya mai zaman kanta. Mun gane wannan da kyau. Wannan kabila ita ce kabilar da al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari yake dangantuwa zuwa gare ta. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari wanda yake da aqidar Ash'ariyawa, wanda daga baya dawo ya tuba. Aqidar Ash'ariyawa ita ce take tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki bai da ainihin as-sifatul khabariyya, amma Allah yana da as-sifatus sam'iyya. Bara a ce Allah madaukakin sarki yana saukowa ko na ƙarshen dare ba, kamar yadda hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya kawo a cikin Sahih Muslim da Abubakar ibn Abu Dawud a cikin Nazmi Ha'iyya, ba za a tabbatar da wannan ba. Sannan ba za a ce Allah madaukakin sarki yana da ainihin sifa ta fuska ba, ba za a ce Allah yana da siffa ta hannu ba, ba za a ce Allah yana da siffa ta ido ba. Wannan duk ayoyin Qur'ani sun tabbatar da wannan. Amma za a tabbatar ma Allah da ji, za a ce Allah yana ji, Allah madaukakin sarki yana gani, Allah madaukakin sarki yana da ilimi, Allah madaukakin sarki yana magana, Allah madaukakin sarki yana da nufi, Allah madaukakin sarki yana da zati, Allah madaukakin sarki yana da ainihin tsayuwa da kanshi, alqiyamu bin nafs. Za a tabbatar da asifatu sam'iyya, sifofi guda bakwai, amma ba za a tabbatar da sifofi guda ainihin sauran sifofin na Allah madaukakin sarki wanda ayoyin Qur'ani suka tabbatar, nasoshin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar, kamar yadda al-Imam Ibn Khuzaima, Abu Ishaq Muhammad ibn Abi Bakr ibn Khuzaima ya ainihin kawo hadisan ya tattara mana su a cikin Kitabut Tauhid. Haka al-Imam Muhammad ibn al-Husayn wanda ya rasu ta 360, Al-Qadi Abubakar al-Ajurri ya tattara hadisan a cikin Kitabut Shari'a. Haka al-Imam Ibn Manda ya tattara hadisan a cikin Kitabut Tauhid. Haka al-Imam al-Maqrizi, haka Muhammad Ghunayman a Kitabut Tauhid din Sahih Bukhari ya ɗauko Kitabut Tauhid na Sahih Bukhari ya ɗibo hadisan ya zauna ya musu sharhi na musamman. To su auren su sai su ce ba za a tabbatar da wa'innan ainihin sifofin ba, wanda duk wanda ya ce Allah bai da wa'innan sifofin to na farko ya ce babu Allah ne, domin suna cewa al-mu'attil ya'budu adaman wal mushabbihu ya'budu sanaman. Duk wanda ya ce Allah bai da siffa to babu Allah kenan. Wanda kuma ya ce siffar Allah irin ta halittu ne, irin su mushabbiha, suna cewa yadun kayadi, hannun Allah kamar hannuna, idon shi kamar ido na, a'udhu billah. To wa'innan su kuma ya abudu sanaman, suna bauta ma gunki ne. Mun gane wannan da kyau. To menene daidai? Shine a tsaya yadda ainihin malaman Ahlus sunna tun daga zamanin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallama Suka ainihin tabbata shine a yadda, a gamsu, a amince cewa Allah yana da ainihin siffofi, amma kuma ba irin na halittu ba. Dan an ce suna yayi ɗaya, an ce fuska fuska, wannan baya lazimta ko a hankali ya zama iri ɗaya. Za a ce fuskar gida, a ce fuskar mota, ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Mun gane wannan da kyau? Za a ce fuskar wani yana da fuska, fuskar ainihin Abubakar ko fuskar ainihin Zaidu, sai kuma a kalli fuskar jaki a ce jaki yana da fuska. Ɗaya ne jaki, fuskar jaki da fuskar Zaidu ba ɗaya ba ne. Ɗaya ne fuskar Zaidu da fuskar biri? Ba ɗaya ba ne. Ɗaya ne fuskar idan Zaidu da idan alade? Idan Zaidu da idan alade ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Mun gane wannan da kyau? To yana daga cikin rashin hankali, yana daga cikin rashin hankali shine ƙoƙarin kore ma Allah maɗaukin sarki a sifatul khabariyya, wai saboda sunan yayi ɗaya da na halittu. Lazumin suna yayi ɗaya baya nuna ainihin siffa iri ɗaya ne. Sannan kuma Qur'ani ya tabbatar da laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, babu wani abu kwatankwacin Allah. To ba fa haka ayar ta ce ba. Ayar ta ce ne laisa kamithlihi shay, babu wani abu kamar kwatankwacin Allah. Kamar kwatankwacin Allah babu, ba wai kwatankwacin Allah ba, a kamar kwatankwacin Allah babu. Wa huwa sami'ul basir, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Halittu suna ji suna gani, kuma Allah ya ce shi mai ji ne, shi mai gani ne. Kenan irin jin shi ba irin na halittu ba ne, irin ganin shi ba irin na halittu ba ne. Sannan a cikin Qur'ani babu wata siffa da Allah ya siffanta kanshi face sai da ya siffanta halittu da wannan siffa. Babu wata siffa wanda Allah ya siffanta kanshi sai da ya siffanta halittu da wannan siffa. Ɗauki sifatul wajhi, siffa ta ainihin fuska. Allah ya tabbatar ma da kanshi a Qur'ani, mun yadda mun gamsu. Ya take ba mu sani ba, me yasa? Dan bai bayani ba. Amma mun yi imani dan ya tabbatar ma da kanshi, kuma wajibi ne a tabbatar da shi a zahiri. Wani sai ce a ana nufin ni'ima. Ni'ima, Allah bai san kalmar ni'ima ba ne yake ambatan kalmar ni'ima, ya ambaci kalmar fuska. Mun gane wannan da kyau? Mu kalli kissar ainihin Suratul Baqara. Ainihin Banu Isra'il aka ce su shiga gari suna cewa hittatun hittatun. Mun gane? Suna roƙon Allah maɗaukin sarki ya share musu, ya tafiye musu da zunubansu. Sai suka shiga gari suna cewa mene? Hintatun hintatun hintatun. Sai suka ƙara nunun, nunun suka ƙara. Ainihin sai Allah ya musu azaba. Nunun suka ƙara. Allah ne ya ce ku ce kaza, sai suka ɗauki nunun sai suka ƙara a kalma, sai Allah ya musu azaba. To kai kuma ina ga wanda Allah zai ce kaza, kai kuma sai ka ce a ba haka Allah yake nufi ba. Ma'ana ka fa Allah sanin kanshi, ka fa Allah sanin kanshi. Allah ya ce yana da siffa kaza, ya tabbatar ma da kanshi, kai kuma sai ka ce a ba haka yake nufi ba, ai ga abin da yake nufi. Dole sai an sa hankali wurin fahimta. Allah ya tabbatar ma da kanshi sifatul wajhi a Qur'ani, sannan ya tabbatar ma da halittu sifatul wajhi a Qur'ani. Mu karanta kisar Suratu Yusuf, Annabi Yusuf, mahaifin shi Yaqub, da Allah madaukin sarki yake cewa da suke cewa uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ku kashe Annabi Yusuf ko ku je ku wurgar da shi a wata ƙasa, ainihin fuskar Ubangijinku zai zama ku kaɗai yake kallo, ma'ana zai zama babanku ku kaɗai yake gani, don haka ku kaɗai zai so, ba zai so Annabi Yusuf ba. Kaga Allah siffanta Annabi Yaqub da me? Sifatul wajhi, wajhu abikum, fuskar mahaifinku Annabi Yaqub. Sannan Suratul Ma'ida, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ya ku waɗanda kuka imani, idan kuka tashi za ku yi sallah, ainihin ku wanke fuskokinku. Allah ya siffanta halittu da fuskoki, sannan kuma ya siffanta kanshi da fuska. Kenan irin tashi daban, irin ta halittu daban. Wannan matsalolin jama'a suna da muhimmanci, shi yasa muka tsaya muka dan tattauna su, saboda yadda yanzu ake wasa da aƙidan mutane, imani yana rawa, ana wasa da aƙidoji, ana fito da aƙidojin da suka saba makarantar Qur'ani da ainihin sunna. To dole ne a karantar da mutane wannan. Da haka usul na aqida ash'ariyawa kenan. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari shine rubuta littafin Maqalatul Islamiyyina wa Ikhtilaful Musallin. Sannan ya rubuta littafin Al-Ibanatu an Usulid Diyana, wanda wa'annan littafan sun tabbatar da ainihin tuban shi zuwa ga aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya daɗe a wurin mahaifin shi, ainihin mahaifin mijin mahaifiyar shi, Abu Ali al-Jubba'i, wanda yake shine shugaban Mu'tazilawa na zamanin, ya auri mahaifiyar shi, sai ya zauna wurin shi yana ta koyan Mu'tazilanci, ya daɗe yana koyan Mu'tazilanci. Bayan lokaci sai ya mai tambaya kasa amsawa. Daga nan sai ya dawo aƙida ash'ariyanci, cewa a tabbatar ma Allah sifa bakwai, ainihin kada a tabbatar ma Allah madaukakin sarki sauran sifofi. To daga baya sai Allah ya shigar da shi, sai da aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Sai ya zo gaban Ka'aba ya ce, jama'a, wanda ya san ni ya san, wanda bai sani ba, ni ne Abul Hasan al-Ash'ari, ni ne Abul Hasan al-Ash'ari. Na bar abin da nake a kai na aqida, na dawo aqidar Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ainihin Imam Ahmad ibn Hanbal. To haka ya rasu. Amma daga bayan mabiyan shi wasu sun ce ainihin ya samu dan matsala ne, tabuwa hankali da matsaloli, suka kidawa akan aqidar da ainihin ya dawo akai. Da haka wajibi ne a tabbatar da abin da Qur'ani ya tabbatar, kuma a tabbatar da abin da nasoshin hadisai suka tabbatar. Babu tawili, babu tafwidi, babu cewa ba mu san yadda ma'anar take ba, babu cewa kuma ainihin ga yadda ma'anar take. Allah maɗaukin sarki ya shaidar da mu. Qala aqbaltu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ainihin je wurin annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Wa ma'i rajulani min al-ash'ariyyin, tare da ni akwai mutane guda biyu daga kabilan ash'ariyawa, kabila ce mai zaman kanta kamar yadda ainihin bayani ya gabata. Ahaduhuma an yamini wal akharu an yasari, ɗaya daga cikin su yana hannun dama na, ɗaya daga cikin su kuma yana hannun hagu na, ma'ana shi yana tafiya a tsakiya kenan, suna ainihin biye da shi. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yastaku, annabi ya da amincin Allah tabbata a gare shi yana yin aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin aswaki, ma'ana yana cuccuɗa bakin shi. Suka ce aswaki ibara ne kamar yadda Badruddin al ya kawo a Umdatul Qari, ibara ne game da wani abu mai dan kaushi haka wanda ake sa shi a baki, ana ainihin cuccuɗawa, ana gogawa, ana gogawa, dan ya gusar da duk wata ƙazanta da take ainihin baki, don kuma ya tsarkake ainihin baki. To za mu zo mu tattauna wata matsala a nan gaba, shine shin aswaki ana yin shi ne don gusar da ƙazanta ko kuma ana yin shi ne ainihin don tsarkake baki? Idan ana yin shi ne don gusar da ƙazanta, to akwai hukuncin shi, sannan kuma akwai yadda za a yi shi. Idan ana yin shi ne don tsarkake ainihin baki, to akwai hukuncin shi kuma akwai yadda za a yi shi. Za mu zo mu ji a nan gaba insha Allah. Fakilahuma sa'ala al'amala, ainihin Abu Musa ya ce sai dukkaninsu suka tambayi aiki. Kilahuma, kaga wannan musanna kenan, mutum guda biyu. In ba larabci ba babu yaren da yake da wannan. Mun gane wannan da kyau, babu yaren da yake da musanna sai ainihin larabci. Turanci daga singular ne sai plural, amma larabci ne yake da musanna, yake da tasniya. Shi yasa Ibn Malik yake cewa a cikin Alfiya, bil alif fa'il musanna wa kila idza bi mudmalin mudafan wusila kilta kadhaka nani wasnatani kabnani wa ibnataini yajliyani. Fakilahuma, dukkaninsu guda biyun, sa'al al'amal, sai suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam aiki. Sun nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da su a wayansu garuruwa, su zama gwamnoni a wayansu garuruwa, a ba su aiki su ainihin zama gwamnoni a wayansu garuruwa. To a riwayar ainihin Muslim, sai ainihin Muslim ya rawaito da amirna ala ba'd ma walaka Allah. Suka ce amirna ala ba'd ma walaka Allah, ka shugabantar da mu akan abin da Allah maɗaukin sarki ya jibintar da kai. Mun gane. A riwayar ainihin Bukhari kuma suka ce amirna ya Rasulullah, ka ainihin shugabantar da mu ya ma'aikin Allah. Ɗaya ɗaya daga cikin sai ce ka shugabantar da mu ya ma'aikin Allah, ma'ana ka samu zama shugabanni ya ainihin ma'aikin Allah. To wannan duka ainihin ya zo, wanda shine yake fassara ainihin wannan riwaya ta Nasa'i, wanda Nasa'i ya rawaito ta da sa'al al'amal, sun tambayi aiki, ma'ana sun nemi annabi sallallahu alaihi wasallam shugabantar da su a wayansu garuruwa, su zama ainihin gwamnoni ko su zama shugabanni ko su zama wanda su yi aiki a madadin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallazi ba'athaka bil haqq nabiyya, muna na rantse, sai Abu Musa ce ina mai rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya a matsayin annabi.
Mun gane wannan da kyau? Ma atla'ani ala ma fi anfusihima, ba abin da ya tsinka yadda ni akan abin da yake cikin rayukansu, ban san abin da yake cikin ransu ba. Ma'ana Abu Musa yanzu ya koma yana yankan hanzari a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa bai san cewa suna neman aiki ba ne, suna neman a shugabantar da su a wani gari ko a ba su wani aiki, bai san abin da suke nema ba kenan. Shi yasa ma ya taho da su kenan. Da ya san abin da suke nema, abubuwa biyu ne za su faru: ko dai Abu Musa ya ki tahowa tare da su, ya musu ishara ya ce su tafi, mun gane wannan da kyau, ko kuma ya ainihin canza musu tunani cewa bai kamata su je su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama aiki ko shugabanci ko ainihin wani abu kai tsaye da bakinsu ba, su bari sai Annabi ya ga cancantar siyasa su. To shine Abu Musa ke cewa ma atla'ani ala ma fi anfusihim wa ma sha'artu annahuma yatlibani al'amal, ban ji a jikina cewa ainihin suna neman aiki ba ne. Wa ma sha'artu, a jikina, ash-shu'ur, ban ji cewa suna neman aiki ba ne, ma'ana ban fahimci cewa aiki suke nema ba. Fa ka'anni anzuru, sai Abu Musa ce kai ka ce ni ina ainihin ganin, ina kallon siwakihi, aswakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tahta shafatihi, ƙarƙashin leɓen Annabi sallallahu alaihi wasallama, qalasat, leɓen ta ainihin ɗaga sama haka, leɓen ya ɗan ɗaga haka. Mun gane, duk wanda ya zo yana yin aswaki dole leɓen shi za ta ɗan tashi sama kaɗan, ko ba zai yi kana yin aswaki kuma bakinka a rufe ba. To shine yake cewa kamar ya ga ainihin aswakin ƙarƙashin ainihin leɓen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ainihin leɓen ya ɗan miƙe kaɗan, ya ɗan ɗaga kaɗan, ainihin Annabi kuma ya ci gaba da yin aswaki. Annabi yana aswaki, su kuma suna bayanin abin da suke nema a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga shine muhallu shahid na al-Imam an-Nasa'i: hal yastaku al-imam bi hadrati ra'iyatihi? Shin ko limami zai iya yin aswaki a gaban ainihin mabiyan shi? Ko limami, ma'ana ko shugaba ko jagora, zai iya yin aswaki a gaban mabiyan shi? To shine ainihin muhallin shahid. Ga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aswaki a gaban ainihin mabiyan shi, kenan liman zai iya aswaki a gaban ainihin mabiyan shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To shine ainihin faqala Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna la aulan, wannan mai riwaya ne ya shakka, inna la aulan, lalle mu ba ma nasta'ina ala al'amal, ba ma taimakon wani akan aiki, man arada, wanda yake so, duk wanda yake son aiki ba ma taimakon shi akai. Mun gane wannan? Walakin izhab anta, sai dai kai Abu Musa al-Ash'ari da baka tambayi shugabanci ba, baka tambayi neman ainihin a baka wani aiki ba, to kai yanzu mun baka aiki, ka tafi. Fa ba'athahu ala al-Yaman, sai Annabi ya ake shi zuwa ainihin ƙasar Yemen. Ƙasar Yemen kusa take da ainihin ƙasar Saudiya. Thumma addafahu Mu'az ibn Jabal, sannan sai Mu'az ibn Jabal sai ya goya ainihin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma, Allah madaukin sarki ya ƙara musu yarda. Wannan shine hadisi na huɗu a cikin kitabul littafin al-Mujtaba ta al-Imam an-Nasa'i, kuma shine hadisi na 6923 a ainihin cikin Sahih Bukhari, kuma shine hadisi na 1733 a cikin Sahih Muslim, wanda al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, haka al-Imam Bukhari ma shi ma ya fitar da ainihin wannan hadisi. Na'am, mas'alolin da suke ƙarƙashin wannan hadisi. Abu na farko, wannan hadisi ne wanda yake ingancin shi ya kai matuƙa, domin Bukhari ya fitar da shi kuma Muslim ya fitar da shi. Da haka ingantaccen ainihin hadisi ne tabbatacce. Matsala ta farko kenan. Matsala wanda Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito, Abdullah ibn Qais. Matsala ta biyu shine al-Imam An-Nasa'i ya fitar da wannan hadisin a cikin wannan littafin Al-Mujtaba, namba hadisi na huɗu. Haka ya ƙara fitar da wannan hadisin a cikin Sunanul Kubra, namba hadisi na ainihin 8, daga Amr ibn Ali al-Fallas, daga Yahya al-Qattan, Yahya ibn Sa'id, Abu Sa'id al-Qattan, ya ainihin ƙara fitar da wannan hadisin. Sannan an samu ainihin Bukhari shi ma ya fitar da wannan hadisin, Muslim ya fitar da wannan hadisin, haka al-Imam Abu Dawud da Suleiman ibn Ash'ath as-Sijistani shi ma ainihin ya fitar da wannan hadisin a cikin littafin shi As-Sunan. Wannan yana daga cikin ainihin mas'alolin da suke ƙarƙashin wannan hadisi. Kenan malamai sun fitar da wannan hadisi. Sannan al-Imam Ahmad Ibn Hanbal a cikin Musnad ya fitar da ainihin wannan hadisin, mujallad na 4, namba hadisi na 393 da namba hadisi na 409 da namba hadisi na 417. Haka al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, mujallad na 10, namba hadisi na 58, ya ainihin fitar da wannan hadisin. Fa'idojin da za mu iya hararowa mu iya ainihin fitarwa a cikin wannan hadisi: na farko, wannan hadisi ne wanda yake nuni akan halaccin shugaba ya aswaki a gaban mabiyansa. Ya halatta shugaba ya aswaki a gaban mabiyansa. To ya halatta mahaifi ya aswaki a gaban ‘ya'yansa, mahaifi ya aswaki a gaban ‘ya'yansa. Ya halatta mahaifiya ta aswaki a gaban yaranta mata ko yaranta maza. Wannan ya halatta, babu laifi a kai. Wa minha, sannan daga cikin abin da za a iya fitarwa akwai ainihin cewa aswaki shari'a ne. Aswaki shari'a ne, sai dai ba wajibi ba ne. In za mu koma usulul fiqh, ba wajibi ba ne wanda za a ce wanda bai yi ba ya samu zunubi, amma shari'a ne, abu ne wanda yake mustahab, sunna ce amma mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi, kamar yadda sallar wutri take sunna mai ƙarfi, kamar yadda ainihin sallar idi take sunna mai ƙarfi, wadda wasu malaman ma sun tafi akan sallar idi wajiba ce. Mun gane wannan da kyau? Ainihin aswaki ma sunna ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske, wanda a yanzu idan da za a zauna a yi wata muhadara ko a rubuta wani littafi akan asunul mahjura, sunnonin da aka ƙaurace mawa, to akwai aswaki. Aswaki yana daga cikin sunnonin da aka ƙaurace mawa. Mu dai a nan yankin namu na ainihin Afirka ko ɓangaren Najeriya ko Najeriya ta Arewa, a inda muke rayuwa, muna ganin mafi yawancin musulmai ba sa damuwa da aswaki. Galibi wanda aka ga suna aswaki suna yi ne saboda ba su da kuɗin ainihin brush. Sai mutum ya ce zai yi aswaki, zai yi amfani da aswaki na inyamurai, ainihin bai da kuɗin da zai sai brush ya dinga sayan Maclean. Ma'ana yana yin aswakin ne adatan ba ibadatan ba. Mun gane wannan da kyau? Da haka yana daga cikin sunnonin da aka kaurace ma. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya sa a dawo ana a ci gaba da yin aswaki. Na'am, daga ciki akwai halaccin mutum ya rantse ba tare da an nemi ya rantse ba. Halaccin mutum ya rantse ba tare da an nemi ya rantse ba. Ka rantse ka ba tare da an ce rantse ba. To wannan yana daga cikin ilmul ɓangaren ilmul ma'ani, idan wanda suka karanci balaga da azancin magana, shine akwai inda ake son sai ka rantse saboda ka ƙarfafa maganarka. Kamar yaro ne ya zo yana bata ma baban shi rai, kullum a mai faɗa yaki, sai a zo ana ce mai, "Wane fa mahaifinka ne." Ya san cewa mahaifin shi ne, amma ana gaya mai, "Wane fa mahaifinka ne." Kaga wannan nau'i ne na ilmul ma'ani. "Wane fa mahaifinka ne." Yanzu an jahiltar da shi kamar bai san mahaifin shi ba ne, ana nuna mai fa mahaifin shi ne. To ya halatta ainihin mutum ya rantse ba tare da an nemi ya rantse ba, wanda rantsuwa tana daga cikin abubuwan da suke ƙarfafa magana, ta sa ainihin a ɗauki abu da muhimmanci ko kuma a yadda ko a gamsu ko a gazgata ainihin magana. Daga cikin abin da za mu iya fitarwa a cikin wannan hadisi shine karhancin tambaya game da shugabanci. Makaruhi ne ainihin mutum ya tambayi shugabanci. Yanzu kamar Atiku da yake neman shugabancin Najeriya, makaruhi ne. Makaruhi ne Atiku ya nemi shugabancin Najeriya, kuma mu ba za mu zaɓe shi ba. Mun gane wannan da kyau? Makaruhi ne karhancin mutum ya tambayi shugabanci. Wal hirsu alaiha, da kuma kwaɗayin shugabanci, ka zama kana kwaɗayin shugabanci. To kwaɗayin shugabancin dalili ne akan cewa in aka baka ba za ka yi adalci ba, ba za ka yi adalci ba. Kamar yadda wasu abin da wasu shugabannin ƙasar Najeriya suke yi, governor of the state, an yi shugaba, an yi zaɓe, an yi election, mutane sun yi nominating ɗin shi, ko kuma ya yi rigging, ya murɗe ya ci zaɓe. To bayan an naɗa shi, an bashi, ya yi swearing, ya yi rantsuwa, ya yi duk abin da ya yi, sai kaga kuma ya dawo yana celebrating da shi da iyalan shi da matan shi, suna murna sun ci zaɓe, ana biki, kowa yana zuwa yana kai mai kyauta. Kaga we are in trouble, muna cikin matsala. Amma lokacin da aka ba mutum shugabanci aka ga ya fara wiping, ya fara kuka, yana kuka sosai, to wannan ya nuna cewa ya san gravity din da yake kan shi, ya san nauyin da yake kan shi, ya san ainihin abin da aka ɗaura mai na nauyi. Amma an baka shugabanci kana jin daɗi, kana celebrating, kana murna, to wannan yana daga cikin dalilin da yake nuna cewa ainihin ba za ka yi adalci ba, sai dai wanda Allah ya marahama.
Na'am, daga ciki hana kwaɗayin shugabanci, hana kwaɗayin shugabanci. Mun gane, dan annabi ya ce lan nasta'ina alal amali ainihin man yatlubuhu aw kama qala rasul, ba za mu ainihin taimaki wanda ya nemi aiki mu bashi ba. Duk wanda ya nemi shugabanci ba za mu bashi ba. Kenan dalili ne akan cewa idan ka nemi shugabanci, ainihin Allah madaukakin sarki ba zai taimake ka akai ba. Amma an ka bari mutane suka ga cancantar ka, cewa ka cancanta, wane e zo ka sa mana Musnadul Imam Ahmad ka karantar da mu, sai Allah ya taimake ka akai. Wane zo ka mana tafsiri, sai Allah ya taimake ka akai. Mun gane wannan da kyau? Wane zaman mana shugaba na gari, sai Allah ya taimake ka akai. Amma kana ta gwagwarmaya, kai dole sai ka zama shugaba, kai dole sai ka zama kaza, kai dole sai ka yi kaza, to wannan yana daga cikin ainihin kuskure wanda ya kamata ƴan uwa su gyara. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abdurrahman ibn Samura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Abdurrahman ibn Samura, la tas'al al-imara. Ya kai Abdurrahman dan Samura, kada ka tambayi shugabanci. Fa in a'taitaha an mas'alatin wakilta ilaiha. Idan aka baka ita ba tare da ka tambaya ba, mun gane, idan aka baka ita a bisa tambayar da kai, ka nemi a baka sai aka baka, wakilta ilaiha, sai a baka da shugabancin, sai zama baka samu wani spiritual taimako, baka samu wani taimako daga Allah madaukakin sarki. Idan kuma aka baka ita ba tare da ka tambaya ba, sai Allah madaukakin sarki ya taimake ka akai. Sannan ga hadisi na Abu Huraira wanda yake shahararren hadisi da annabi ke cewa innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama. Lalle ko za ku dinga kwaɗayin shugabanci, kuna son shugabanci, sannan wannan zai zama muku nadama a ranar kiyama. Yau galibi abin da yake raba ƙungiyoyin addini shine mai shugabanci. Me yasa? Saboda kuɗin da ake samu ƙarƙashin shugabanci. Wani shine shugaban mutane kaza, idan gwamnati ta tashi shi za ta kira ta ba taimako, shi za ta ba kuɗi, da haka sai a samu matsaloli a abin nan. Duk wata tafiya ta addini in kaga an samu matsalar rabuwa, to shugabanci ne, shugabanci ne. In ka koma ƙungiyar Izala shugabanci ne, in ka dawo Salafiyar Zaria shugabanci ne. Mun gane wannan da kyau? Duk matsala ce ta shugabanci, babu Allah a ciki. Babu wanda ya ce Allah yana sama, ɗayan ya ce Allah yana ko ina, babu. So ba matsala ce ta aƙida ba, matsala ce ta shugabanci. Wannan yana son shugabanci, wannan yana son shugaba, wannan yana son kaza, wanda duk wanda yana daga cikin abin nan. Kenan yanzu da a ce ana aiki da wannan hadisi, da a ce kenan duk Ahlus sunna za su yi aiki da wannan hadisin na rashin kwaɗayin shugabanci, da duk wata matsala za a samu gyaran ta ko ba za a samu ba? Za a samu, a samu. Amma galibi ana karanta abubuwan ne ainihin aikin yana yin wuya. Akwai daɗi a karanta a baki a faɗa, amma an zo aiki fa, to a nan ne gizo kuma yake saƙa, a nan ne gizo yake saƙa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sannan al-Imam Tabarani ya rawaito hadisi a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, haka al-Imam al-Bazzar a cikin Musnad al-Bazzar daga Auf ibn Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwaluha malama, awwaluha malama. Farkon shugabanci ga wanda ya nemi shugabanci shine zargi. Za a ta zargin shi, za a ce yana shan jini, yana ƙungiya asiri, yana luwaɗi, yana kaza, za a ta zargin shi. Sannan wasani ha nadama. Lokacin da ake zargin shi shine yake da supreme power. Duk inda zai je da jiniya za a zo yana abun nan, yana abun nan. Duk inda zai je za a zo mai da jiniya da 'yan sanda da sojoji. Zai ce muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da kaza. Su ne suke da power, za su kama malamin da suke so a mai shari, a sa shi a kurkuku, za su yi duk abin da ransa yake so. Wasani hana dama. Ku ga mu'jiza ta magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mataki na biyu na shugabanci ga wanda suke nema suke kwaɗayi shine mai nadama, shine nadama, shine EFCC ta taro ta an taso kanshi da kan bindiga, za a kai shi kurkuku, ana zargin ya ci kuɗin makamai. Kaga wasani hane ne nadama. A lokacin kuma ya dawo yayi nadama. EFCC ta je tana tuhumar shi akan wasu kuɗi da suka ci, ana ƙoƙarin ma za a tsige shi a sarautar da aka bashi saboda ya ci wasu kuɗi, shi ma ya almundahana. Wasani ha nadama, zai dawo yayi nadama. To duk wannan shine mu'jiza ta magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Mu'jiza ta magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa thalithuha azabun yawm al-qiyama. Mataki na ƙarshe kuma shine azaba ranar alkiyama. Annabi ya ce, sai annabi ya ce illa min adlin, sai dai daga adili, sai dai daga mai adalci, sai dai daga mai adalci. To in za mu koma mu duba tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tarihin Abubakar, tarihin Umar, tarihin Usman, tarihin Ali, za mu ga yadda suka kyautata ainihin shugabanci da jagorancin al'ummarsu. Amma me ya kai su zuwa ga wannan? Dukkaninsu wane ne a cikinsu ya nemi yana son ya zama khalifa? Wane ne a cikinsu yana kamfen cewa ni ne khalifatu rasulillah, ni ne khalifatu rasulillah? Kamar yadda aka ga yanzu ana yi, wani malami ya rasu, wani yanzu yana cewa ai ni ne khalifan wani, ni ne khalifan wani. Kana Ahlus sunna, sahabbai sun yi haka ne? Sahabbai sun fito suna cewa su ne khalifatu rasulillah? Ba su fito suna cewa ba. Amma Abubakarin aka sanya shi shugabanci a bisa mai shawara cewa shi ya fi kowa cancanta. Da Abubakarin ya zo mutuwa sai ya ce yana rasuwa a ɗaura Umar, kuma kowa ya gamsu da abin da zaɓen da Abubakar ya yi. Umar da ya zo rasuwa sai ya ce ainihin a yi shawara a duba a ga duk wanda ya fi cancanta a sashi. Suka yi ittifaki akan Usman Ibn Affan shi ya fi cancanta, aka naɗa shi. Da Usman aka kashe Usman, sai mutane suka ma Aliyu mubaya'a. Da aka yanka Usman sai mutane suka ma Aliyu mubaya'a. Shi ma Abdurrahman ibn Muljam ya zo shi ma ya kashe shi da ainihin asuba a masallaci, ya zo ya kashe shi. Shi ma da Abdullahi ibn Muljam ya kashe shi, ainihin mutanen ƙasar Kufa kakaf suka ma Al-Hasan ibn Ali mubaya'a. Mun gane wannan da kyau? Al-Hasan ibn Ali kun ga shi ma ba nema ya ba, mubaya'a aka mai. Da aka mai mubaya'a, Muawiya ibn Abi Sufyan, bayan da aka so a yaƙi tsakanin Al-Hasan da Muawiya, Al-Hasan ya sauka ya ban Muawiya. To daga ranar Muawiya ya zama khalifatu ainihin al-muslimina, khalifan musulmi. Bayan da ya rasu shi kuma ya ce a ɗaura ɗan ɗan shi Yazid in ya rasu. Daga nan ne aka samu ainihin kuskure. To kun ga duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam hakan Muawiya ba wanda ya nemi cewa a sashi a shugabanci. Kowa cancanta ake gani, sai a ce wani ya cancanta a zo ya shugabance mu, ya jagorance mu. Shi yasa ya zama a tarihin duniya ba a taɓa ruwaito tarihin mutanen da suka yi adalci a bayan ƙasa irin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ga irin adalcin Umar, mu koma mu duba irin adalcin sa Abubakar, irin adalcin su Usman, yanda aka samu kuɗi da yalwa da ainihin arziki ya sa aka samu yalwa na arziki a zamanin Usman. Mu karanta irin zamanin sa ainihin Umar ibn Abdul Aziz, irin yadda suka yi adalci, Umar Sani. Duk wannan me ya jawo? Saboda biyayyansu ga Alqur'ani, saboda biyayyansu ga ainihin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ɗauke sarki ya taimake mu. To wannan hadisi yana yin nuni akan wannan. Haka al-Imam Tabarani ya ƙara rawaito hadisi a cikin Mu'jam da Annabi yake cewa awwaluha an-nadama, al-imamatu awwaluha an-nadama wa thaniha al-malama wa akhiruha azabun yawm al-qiyamah. Shi ma duk dai suna ainihin tabbatar da abu ɗaya ne. Sannan ga hadisin Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit wanda yake katibul wahayi, wanda yake rubuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, wanda yake yafi kowa sanin gado a cikin ainihin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke cewa ni'ma shay al-imara liman akhadha bi haqqiha. Ma dalla da shugabanci ga wanda ya riƙe ta da haƙƙinta, ya ba shugabanci haƙƙin ainihin shugabanci, ya bi abin da ya kamata, ya ma mutane adalci, ya ma mutane adalci, ba ya ma mutane abin da suke so ba. Domin shi ɗan Najeriya yana son kamar ne abin da yake so, ba yana son kamar adalci ba ne. Mun gane wannan da kyau? Ba adalci yake son kamar ba. Idan ka zama governor of the state ko president of the nation, abin da ɗan Najeriya ke so a samu arziki ya yalwa, a samu kuɗi, kai ta tada bama kana kashe su, ba ruwan shi, ba ruwan shi, sai dai ya ce ba tsaro, amma akwai arziki, wannan gwamnatin muna samun arziki, shikenan. Ma'ana ba adalci yake son kamar ba, shi abin da yake so shine kamar abin da ran shi yake so. Amma in ana mai abin da ya kamata ba, sai ya ta kwakwazo, ya ta kwakwazo. Yanzu wa'annan gwamnonin da muke da su jama'a, wallahi suna yin abin da ya dace, sai dai kuskure da ake samu, wanda kuma kowane ɗan adam ana samun shi da kuskure. Har sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu kansu a kuskure.
Mun gane? Addu'a ya kamata mu musu, ba wai mu dinga tsine musu ba, a dinga musu addu'a, ana roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake su, saboda sun yi abubuwan da sauran gwamnonin ba su yi ba. A gwamnonin da suka wuce ana samun wuta yadda ake samu yanzu? Ba a samu, ba a samu. Yanzu ana samun wuta, ana samun wuta, ba laifi ana samun wuta. Amma duk wannan mutane suna zuwa suna cewa wannan gwamnati an samu wuta, ba ruwan mutane da wannan, ba abin da ya shafe su. Su dai kawai iya abin da ya dame su shi ya dame su. Babu shakka akwai kurakurai da yawa, akwai kuskure da yawa, wanda kuma da a ce kaddara a ce El-Rufa'i Kirista ne, kuma a ce dukkanin mu kiristoci ne, sai abin da ya faru ya faru, za a fito ana suka shi haka? Ba za su fito suna suka shi ba, saboda su ko me ku kalli Goodluck yana tada bama-bamai a Najeriya a kowane ɓangarorin ƙasar nan, amma kiristocin ƙasar nan ba sa zage shi, ba sa zage shi. Sai da Buhari ya hau, sai ga wani kirista a jami'a yana gaya mu, ai shi Buhari baya jin shawara, shi Buhari baya jin shawara. Sai na ce Goodluck da wa yake shawara? Goodluck da wa yake shawara? Shi da za a je neman shawara a wurin, a je wurin shi za a yi shawara ko meeting, a ga yana maye, ya sha giya. Shi duk wannan ba ambata ba sai Buhari. So musulman mu sai mun dawo cikin taitayin mu. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. To wannan hadisi hadisi ne wanda Imam Tabarani ya rawaito ainihin a cikin littafin shi Al-Mu'jam daga Zaid ibn Thabit. To sai al-Imam An-Nasa'i ya ce babun at-targhib fi siwak, babun da yake bayani dangane da kwadaitarwa game da aswaki, kwadaitarwa game da aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da muminai game da ainihin aswaki, cewa su dinga yin aswaki. Mu yi ƙoƙari kowa ya je samu aswaki ainihin ya dinga yi, saboda aswaki yana da fa'idoji kamar haka. Fa'ida ta farko, aswaki yana ainihin ƙara mutum fasaha. Mutumin da yake son ya samu fasaha ya dinga yin aswaki, fasaha ya dinga yin aswaki. Sannan aswaki yana ainihin ƙara ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Aswaki yana ƙara ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Sannan aswaki yana rage samun zunubi. Mutumin da ya babbakin shi ba brush, ba aswaki, ba gyara, wai da sunan shi mai tsoron Allah ne, wai da sunan shi ustazu ne, wai da sunan kaza ne. A zo za a yi sallah asuba, kana sallah a gefen shi, bakin shi in ya tasbihi, in ya buɗe baki yana tasbihi, sai ka riƙe numfashi, sai ka riƙe numfashi. Wannan kaga yana cutar da musulmi, kuma sannan zai samu zunubi akan wannan, zai samu zunubi akan wannan, sai dai in bai san wannan karatun ba. To a gidan duniya rashin sani yakan zama uzuri, amma a kabari rashin sani ba zama uzuri wurin mala'iku. To wannan shine dangane da wannan. Sannan kuma ga hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Annabi ya ce mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Shi yasa Annabi ya yi tsawa akan duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa kai ya ƙara zuwa masallacin shi, saboda akwai mutane da yawa ba sa son warin tafarnuwa, ba sa son tafarnuwa. Sai Annabi ya ce to mala'iku su ma ba sa son tafarnuwa. Na'am, to daga cikin fiqhun da mu iya fitarwa a nan shine, idan ka zo kana warin baki, warin da yake cutar da wanda yake sallah ainihin damanka ko hagunka, yana cutuwa ko baya cutuwa? Yana cutuwa. To in extension to that, mala'iku su ma suna cutuwa, suna cutuwa, kuma ba ka samu lada a kai ba. Da haka Annabi ya kwaɗaitar da sahabbai dangane da aswaki, saboda musulunci addini ne na tsafta, musulunci addini ne shakundum. Ta ɓangaren tsafta ba za a nuna musulunci tsafta ba. Bature ƙazami ne jama'a, bature ƙazami ne. In ya tashi kawai zai brush ne da safe, sai kuma da daddare, ainihin sai wata safiya, shikenan zai brush. Amma musulunci me ya ce? Laula ana shukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sala. A wata riwaya ma'a kulli sala, wata riwaya inda kulli wudu, wata riwaya ma'a kulli wudu. Duk alwalar da zaka yi, zaka yi sallar nafila, zaka yi ainihin ka shiga tahiyatul masjid, zaka yi kaza, zaka yi alwala haka kawai, Annabi ya ce kai aswaki, kai aswaki. Kenan akalla mutum zai yi aswaki na kowace sallah ta farilla sai yayi so nawa? Akalla yayi so biyar. Wannan an cire sallolin sallan walha, tahiyatul masjid, aka cire wasu salloli na ainihin nafila kenan, kai so biyar. Mutumin da yake yin aswaki so biyar irin yadda muka karanto a baya a hadisi, Annabi yakan yi aswaki wani lokaci harshen shi yana goge harshen har ainihin Annabi ya dinga a a Mun karanta a hadisi. A kenan annabi yana kaiwa matuƙa wajen gogawa, wajen ainihin goge bakin shi yadda ya kamata. Ba sama sama yake yi abun ba, sosai yake yi, dan duk wani datti da ya kwanta akan harshen ka, saman harshen ka, tsakiyar harshe, gefe, ka ainihin dirzo shi ya fito, ka kurkura bakinka da ruwa ya fito. To duk wanda zai wannan so biyar ba ka samu bakin shi da dauɗa ba. Kuma sannan duk mun yi bayanin cewa aswakin ba ana yi a gaban baki ba ne kadai, dan ba ana yin shi dan kwalliya ba ne. A'a, haƙorinka gaba za ka yi mai, cikin haƙorin za ka yi mai, ƙasa za ka yi mai, waje za ka yi mai, can cikin haƙorinka na can ciki mataunai su ma za ka yi musu. To shine al-Imam an-Nasa'i ya ce akhbarana Humayd ibn Mas'ada wa Muhammad ibn Abd al-A'la an Yazid wa huwa ibn Zura'in قال حدثني عبد الرحمن بن أبي عتيق قال حدثني أبي قال سمعت عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. Wannan hadisi ne wanda al-Imam an-Nasa'i ya samu shi daga malamin shi Humayd ibn Mas'ada. Humayd ibn Mas'ada shi kuma wa Muhammad ibn Abdul A'la, daga Muhammad ibn Abdul A'la. Mun karanta fa'idar wannan fa'idar a karatun da ya gabata wancan, cewa an samu daga Ibn Hajar, Ahmad ibn Ali ibn Hajar, cewa in aka samu malamin hadisi ya yi riwaya daga malaman shi guda biyu, to in an zo karanta isnadin za a ce akhbarana Humayd ibn Mas'ada wa Muhammad ibn Abdul A'la, sai a ce kilahuma, dukkaninsu, an Yazid wa huwa ibn Zurai, gaba ɗayansu sun ce sun samu wannan hadisin daga Yazid shine ibn Zurai. Qala, shi kuma ya ce haddathani Abdurrahman ibn Abi Atiq, Abdurrahman dan Abi Atiq ya bani hadisi. Qala haddathani abi, shi kuma ya ce baban shi ya bashi mai suna Abu Atiq. Shi kuma Abu Atiq ya ce qala sami'tu Aisha, na ji ainihin Aisha uwar muminai, anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi tsira da amincin Allah sabata a gare sa, qala, annabi ya ce as-siwaku matharatun lil fam, aswaki ainihin yana tsarkake baki, aswaki yana tsarkake baki, mardatun lirab, kuma yana sanya yardan Ubangiji, yana kawo mutum yardan Allah madaukakin sarki, yana kawo mutum yardan Allah madaukakin sarki. To wannan yana daga cikin abin da ainihin al-Imam an-Nasa'i ya samu. Ya samu wannan hadisin da farko daga malamin shi Humayd ibn Mas'ada, Humayd ibn Mas'ada ibn al-Mubarak as-Sami al-Bahili al-Basri, ainihin malamin Imam an-Nasa'i ne, kuma malamai sun yi magana akan cewa saduq, saduq, mun gane wannan da kyau, saduq, haka Ibn Abi Hatim ya ce. Amma shi Imam an-Nasa'i ya ce amintacce ne a cikin jeren giyar sunayen malaman shi da ya kawo, ka'ima ta malaman shi, ya kawo shi a cikin malamin shi, kuma ya ce wannan ainihin amintacce ne. Haka al-Imam Ibn Hibban, Abu Muhammad Ibn Hibban al-Busti, a cikin kitabu Thiqat ya kawo wannan malamin a cikin ainihin thiqa, cewa amintaccen malami ne. Sai dai akwai maganganun malamai akan kitabu Thiqat na Ibn Hibban, kitabul Majruhin na Ibn Hibban, al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisabur, da akwai maganganun malamai akan wayannan littattafan. Su kuma suka ce wa Muhammad ibn Abdul A'la, da Muhammad ibn Abdul A'la As-San'ani al-Basri, As-San'ani al-Basri, ainihin dukkaninsu sun samo daga Yazid ibn Zurai, Yazid ibn Zurai Abu Muawiya, ainihin shi ma fiqa ne kuma sabt, amintacce ne ainihin kuma tabbatacce ne a wurin riwaya wanda ana karɓan hadisin shi. Yahya ibn Ma'in ya ce thiqatun ma'mun, Abu Hatim ya ce thiqatun Imam, al-Imam Ahmad ya ce ma atqanahu, ba wanda ainihin ya kai shi itqani da kyautata ainihin riwaya. Shi kuma daga Abdurrahman ibn Abi Atiq, Abdurrahman ibn Abi Atiq wanda ake mai alkunya da Abu Atiq, Abu Atiq shi kuma ya samu daga mahaifinsa, ya samu daga mahaifinsa ainihin Abdullahi dan Muhammad dan Abubakar As-Siddiq. Mahaifin shi mai suna Abu Atiq, asalin sunan shi shine Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq At-Tamimi At-Taymi. Dan mun san cewa in shi'a suna cewa Abubakar da Umar da Uthman ainihin ba Qurayshawa ba ne. Annabi kuma ya ce al-khilafatu min Quraysh. Mun gane wannan da kyau? Kaga wannan ainihin rashin sani ko mu ce jahilci ne, saboda Abubakar ba Qurayshi ne amma Taimi, Umar Baƙuraishi ne amma Adawi. Uthman Baƙuraishi ne amma ne Umawi. Dukkaninsu ainihin Qurayshawa ne. Sannan kuma ga su ainihin Ali ibn Abi Talib, wanda su ne ma Qurayshawan sosai. Allah madaukin sarki ya taimaka. Shi kuma wannan ya samu daga Aisha, Aisha ‘yar Abubakar As-Siddiq, Aisha Ibnu, ko a ce bintu Abdullahi ibn Usman, ‘yar Abubakar As-Siddiq, uwar muminai, mafi ainihin ilimi daga cikin mata mutlaqan, fiqhu afqahun nisa, ta fi ainihin mafi yawancin mata sanin fiqhu da fahimtar addini. Mun gane wannan da kyau, ta fi sanin mata mafi sanin fiqhu da fahimtar addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin ya aure ta tana ƴar karamar yarinya, ƴar karama sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ta ɗiba ilimi da hadisai a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana daga cikin wanda suka fi kowa hadisai, tana daga cikin su akwai su Anas ibn Malik, ainihin boyi boyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai su Abu Hurairah, Abdurrahman ibn Sakhrin, akwai su Aisha, sun fi kowa ainihin suna daga cikin wanda suka fi kowa hadisai a cikin sahabbai. Ta rawaito hadisi 2210 daidai, hadisan da ta ruwaito 2210. Masruq da Aswad da Sa'id ibn Musayyib da Urwa da Alqasim sun yi riwayar hadisi a wajenta. Sannan Annabi ya ce fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli sarid ala sa'ir ta'am. Fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli sarid ala sa'ir ta'am. Falalan Aisha akan sauran mata kamar falalan sarid ne. Sarid wani abinci ne wanda Laraba suke mai daraja da kima a wajensu, mai daraja da ainihin kima a wajensu. Suna yin shi da fulawa da nama, da fulawa suke yin shi ainihin da nama. A samu nama a sa ainihin a cikin fulawa a zauna a gasa, ko ainihin a yi shi yadda za a kyautata ainihin abincin. To haka ainihin suke yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci falalan Aisha a sauran mata kamar falalan sarid a sauran ainihin abinci. Allah madaukin sarki ya gafarta ma uwar mu'minai. Urwa ya ce bai taɓa ganin wanda ya fita ainihin sanin waƙa ba. Bai taɓa ganin wanda ya fita sanin waƙa ba a cikin mata, bai taɓa ganin wanda ya fita sanin waƙa ba. Ta Hisham ibn Urwa shi kuma ya ce Allah ya karɓi ranta kuma an ainihin birne ta a makabartar Baqiya. Daga cikin abin da za mu iya fitarwa a wannan hadisi, yana daga cikin khumasiyatul musannif, khumasiyatul musannif, isnadin da tsakanin Imam Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar ne. Mun gane wannan da kyau. Kuma sannan dukkanin masu isnadin ainihin amintattu ne, ana karɓar riwayarsu. Sai dai akwai ɗan wasu wanda akwai ɗan magana kaɗan a kansu, wanda magana kuma ba ta sa a ce ba za a karɓa hadisin su ko ainihin riwayarsu ba. Shi yasa da yake ingancin wasu mazaje bai kai ba, Imam Bukhari bai rawaito wannan hadisin ba, al-Imam Muslim bai rawaito wannan hadisin ba. Mun gane wannan da kyau, saboda ingancin bai kai ba, amma hadisin ainihin ya tabbata, hadisin ya tabbata. Daga ciki akwai riwayar ɗan ɗa daga ainihin mahaifinsa, akwai riwayar ainihin ɗan ɗa daga mahaifinsa. Mun ga irin na wancan isnadin ko Abu Burda an Abi Musa. To nan ma shi ma gashi haddathani Abdurrahman ibn Abi Atiq qala haddathani abi. Shi wannan bai ma ambaci sunan mahaifin nashi ba, sai ya ce babana ya bani hadisi. Kaga wannan ƙalubale ne a matsayin duk wani uba ya tashi karatun addini, ya san addini yadda zai dan dinga karantar da yaran shi, ya zama yaran ka sun taso kana koyar da su Qur'ani, addu'o'i da abubuwa. Wannan zai ainihin ƙara ma kima idan yara, ba wai kawai ciyar da su ba, a ba wai kawai ka kawo na masara ba, a'a ka dinga karantar da su, ka dinga koya musu abubuwa. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Daga ciki akwai riwayar Aisha, wanda Aisha tana daga cikin mutane bakwai da suka fi kowa yawan hadisi. Ta rawaito hadisi 2210 daidai kamar yadda ya gabata. Mun gane wannan da kyau. Sannan a cikin wannan isnadin akwai akhbarana, akwai haddathana, akwai akhbarana, akwai haddathani, sannan akwai ainihin an har guda guda ɗaya. Mun gane wannan da kyau. An qala haddathani abi qala sami'tu, akwai lafazin al-isma' ko as-sima a wuri guda, sannan akwai haddathani a wurare guda biyu, akwai an ana, sannan akwai ainihin al-ikhbar, da akwai shi a cikin wannan ainihin lafazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siwaku matharatun lil fam mardatun lirrabb. Malamai sun yi saɓani wajen fassara Wannan matharatun lil fam mardatun lirrabb din. Al-Imam an-Nawawi Abu Zakariya Sharafuddin ya bayyana cewa an samu daga Ibn Sikkit, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman lugha, ya rubuta littafi mai suna Islahul Mantiq. Islahul Mantiq, al-Imam Ibn Sikkit. Akan ce matharatun lil fam, mimun na mata fataha, akan yi ma mimun kasra a ce mitharatun lil fam. Mun gane wannan da kyau, mitharatun lil fam akan ce, amma abin da ya fi shahara shine ainihin wato mitharatun lil fam, mitharatun lil fam, as-siwaku mitharatun lil fam mardatun lirrab. Ma'ana aswaki yana ainihin tsarkake baki, abu ne wanda yake tsarkake baki, wani irin kayan aiki ne da ake amfani da shi wajen a tsarkake kuma a tsaftace ainihin baki. Mardatun lirab kuma yana ainihin sadar da yardan Ubangiji Allah maɗaukin sarki. Mun gano wannan da kyau. To dangane da matsala ta gaba ita ce, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya kasance yana yin tsarki ne da hannun hagu. In Annabi zai wanke kashi da hannun hagu ne, fitsari da hannun hagu. Mun gane wannan da kyau. To shin shi aswaki ana gusar da kazanta ne ko ana tsaftace baki ne? Idan gusar da kazanta ake yi, kenan da hannun hagu za a yi aswaki. Abinda malaman mazhabin Shafi'iyya suka kawo kenan. Idan kazanta ne ake gusarwa, wani ɗan abinci ya makale a baki, ya makale a harshe, ƙasan harshe, mun gane, to za a yi aswaki ne da hannun hagu tun da ƙazanta za ka gusar. Amma idan ainihin wato za ka tsaftace ka tsarkake bakinka ne, to sai ka yi amfani da hadisin Aisha wanda Abdulghani ibn Abdulwahid al-Maqdisi ya rawaito a cikin Umdatul Ahkam, haka Imam Bukhari ma ya rawaito shi, da Aisha take cewa kana yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tuhurihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kulli. Annabi sallallahu alaihi wasallam damuntawa yana burge shi a wajen sanya takalminsa, a wajen tarajjul, wajen taja kansa, a wajen tsarkinsa, a wajen al'amuransa gaba ɗaya Annabi yana farawa ne da dama. To kaga shi wancan hadisin da ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin ya kasance yana yin tsarki ne da hannun hagu, hadisi ne wanda ya rage ma wannan hadisin na Aisha faɗi. Kenan badda tsarkin abin da ya shafi kashi, fitsari da abubuwa makamantan wannan, wannan Annabi yana sa hannun hagu ne. Amma abin da ya shafi sauran bangarori fa, Annabi yana farawa ne da dama. Shi yasa mazhabin Malikiya in zaka yi wankan janaba da ɓangaren dama zaka fara wankewa. Gaban ka bayan ka gama wanke abin da yake gaban ka, sannan kai alwala, sai ka fara wanke ɓangaren dama, sannan sai ka dawo ɓangaren hagu, saboda aiki da ainihin wannan sunna, aiki da wannan sunna. To Imam Nawawi a cikin littafin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab ya kawo ainihin wannan tattaunawa da wannan malamai suka yi dangane da cewa shin za a iya yin aswaki da hagu ko za a iya yi da dama. To a taƙaice ingantacciyar magana ita ce ainihin ba za a iya yin aswaki da hagu ba, da dama za a yi aswaki, da dama ainihin za a yi aswaki, saboda aswaki ana tsarkake baki da shi, sannan ana gusar da ainihin kazanta da shi, ana tsarkake baki da shi, sannan ana gusar da ainihin kazanta da aswaki. Mun gane wannan da kyau. To shine malamai suka ce rinjayar da ɓangaren tsarkake baki shi ya fi ƙarfi akan rinjayar da ainihin ɓangaren ƙazanta. Dan nasoshin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta faɗaitarwa akan aswaki, da a ce ana yin aswaki ne don gusar da ƙazanta kaɗai, da an kai so ɗaya a rana yayi. Amma Annabi ya ce inda kulli sala, ma'a kulli sala, inda kulli wudu, ma'a kulli wudu. Kina ana yin shi ne don me? Tsarkake baki, tsarkake ainihin baki hissiyan da ainihin ma'anawiyya. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mardatun lirrab, aswaki yana ainihin sanya yardan Ubangiji, yana sa mutum ya sami yardan Allah madaukin sarki. To duk wannan yana daga cikin matsalolin da ainihin malaman suka tattauna cewa lafazin arrida yana daga cikin sifatun rabb, yarda yana daga cikin sifar Allah madaukakin sarki. Allah yana yarda, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Kenan daga cikin sifofin Allah akwai yarda. Allah yana yarda da bayinsa ainihin kamar yadda bayinsa ainihin su ma suna yarda da Allah madaukakin sarki.
Amma siffar duk da sunan yayi ɗaya, siffar ba iri ɗaya ba ne. Ta Allah ta dace da girman shi da buwayen shi da ainihin ɗaukakan shi, ta halittu ma ta dace ainihin da nasu. Mun gane wannan da kyau? Wajibi ne tabbatar ma Allah da wannan ainihin sifa ɗin ta yarda. Sannan matsayin samun yarda Allah maɗaukin sarki shine ƙololuwa. Ƙololuwa abin da bawa zai samu shine Allah yarda da shi. Idan Allah yarda da kai ba zai ƙara yin fushi da kai ba. Shi yasa 'yan aljanna, kamar yadda al-Imamu Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, yana bayani game da aljanna. 'Yan aljanna ƙarshen abin da su samu a wurin Allah maɗaukin sarki shine yarda. Allah zai ce ya yarda da su, ba zai ƙara yin fushi da su ba. Ƙarshen abin da bayan sun shiga aljanna, bayan an shiga aljanna, mun shiga aljanna insha Allah, bayan mun shiga aljanna, mun gane wanda kyau, bayan mun shiga aljanna insha Allah ta'ala, ainihin ƙarshen abin da za mu samu insha Allah ta'ala shine yarda a wurin Allah madaukakin sarki. Saboda shine ƙololuwa, ƙololuwa. Kenan wajibi ne kowa ya nemi ainihin wannan yardar ta Allah madaukakin sarki. Mun gane wannan da kyau? Wajibi ne ainihin a nemi yarda ta Allah madaukakin sarki. To wannan hadisi ne wanda yake da ainihin fa'idoji da mas'aloli da yawa. Da farko hadisin Aisha ne, wanda hadisi ne wanda ya inganta, ya tabbata. Sannan malamai sun fitar da shi, al-Imam Nasa'i ya fitar da shi kamar yadda muka gani yanzu a namba hadisi na 5. Haka ya fitar da shi a cikin Sunan Kubra tashi a namba hadisi na 4. Sannan an samu wasu daga cikin malamai sun fitar da wannan hadisin, kamar al-Imam Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurat Tirmidhi, shi ma ya ainihin fitar da wannan hadisin a cikin littafin shi. Da haka hadisi ne wanda yake tabbatacce, wanda ainihin ya tabbata. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Daga cikin fa'idodin da mu fitar a wannan hadisi shine, na farko, aswaki ana amfani da shi wajen tsarkake ainihin baki. Wajen tsarkake ainihin baki ana amfani da shi wajen tsarkake baki. Kenan mutumin da zai karanta Qur'ani an so ya yi aswaki kafin ya karanta Qur'ani, dan zai gane ne da Allah madaukakin sarki. Mun gane wanda kyau? Mala'iku da suke haɗuwa da 'yan adam suna ɗiban ayyukansu a cikin sallah. Ainihin kafin kai sallah ana son kai aswaki, kamar yadda nasoshin hadisai ingantattu suka ainihin tabbata. Mun gane wannan? Daga ciki kuma aswaki yana zama dalilin da bawa zai sami yardan Allah. Bawa zai sami yardan Allah madaukakin sarki. Kenan wajibi ne akan kowa ya lazumci aswaki dan Allah yarda da shi. Kenan lokacin da ka zo kana yin aswaki, ba za ka dinga yin aswaki ba ne a matsayin kawai yayi ko a matsayin tsarkake baki, a matsayin ibada. Ibada, kana yin aswaki ne a matsayin ibada, yadda kake sallah a matsayin ibada, yadda kake karatun Qur'ani a matsayin ibada, yadda kake ba da sadaka a matsayin ibada. Kenan kana yi dan Allah, kuma za ka yi ƙoƙari ka yi yadda annabi ya koyar, yadda annabi yake yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan an so duk wanda zai aswaki ya yi shi da hannun dama, ya yi shi da hannun dama, saboda shi yasa ma al-Imam an-Nasa'i ya kawo shi a cikin kitabu tahara, a cikin kitabu, a cikin jeren giyar babu tahara, tsarkake ainihin baki ake yi. To shi kuma abubuwan tsarki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su ne ainihin da hannun dama ba da hannun hagu ba. Wannan al-Imam al-Hafiz al-Iraqi, al-Imam al-Hafiz al-Iraqi shi ya ainihin Abdurrahman ibn al-Husayn al-Iraqi, wanda ya rasu hijira tana 806, shi ya kawo wannan a cikin littafin Tarhut Tathrib. Tarhut Tathrib. Wannan yana daga cikin ainihin fa'idoji masu muhimmanci wanda ainihin za mu iya fitarwa a cikin wannan hadisi mai albarka. Allah mu daukin sarki ya taimake mu. To ina jin a nan za mu ainihin dakata saboda yadda lokaci ya kusanto, mun ma wuce awa 1 da ɗan minti 13. In akwai mai tambaya, an babu, sai mu dakata insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.